Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai suna Hausa Internet Technology. A yau abin da za mu nuna muku shine yadda ake canza katin kira ya koma zuwa kuɗin banki. Za ka iya canza airtime naka ya koma zuwa kuɗinka na banki. Idan ka tashi yin wannan aiki, kawai ba wani abu mai wahala ba ne. Application ɗin da za mu yi amfani da shi domin yin wannan aiki application ne na PalmPay. Za ka nemi PalmPay ne, idan kuma already kana da shi, shi kenan, kuma ba ka da shi, sai ka shiga PalmPay ka yi register ɗin shi. Za mu ɗora muku link na yin register na shi wannan PalmPay ɗin. Za mu ɗora muku link ɗin shi da kuma link ɗin bidiyo ɗin yadda ake register ɗin shi. Duk za mu sa muku a description na wannan bidiyo ɗin. Idan mutum bayi da shi, sai ya je ya kalla, ya fara yin register na PalmPay ɗin tukunna, sannan sai ya shiga, in ya tashi yin aiki ya shiga ya yi aikin da zai yi a ciki. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga kawai aikin kai tsaye. Da farko za ka buɗe cikin PalmPay naka kamar haka. Shi wannan PalmPay ɗin dama account ne shi ma banki ne mai zaman kanshi. Wanda ana tura kuɗi cikin shi, ana transfer. Duk wani banki da ka sani na Najeriya za ka iya tura kuɗinka zuwa ciki, kuma za ka yi withdraw lafiya ƙalau, komai da komai. Za ku gan shi ma wajen masu POS suna amfani da shi. To yanzu ga daga nan sama ga balance ɗin abin da yake cikin wannan account nawa. ₦88 ne. Wannan katin ₦100 ne na canza shi daga ɗazun nan. Sun turo min shi, gashi ya zo zuwa cikin account ɗina na PalmPay, gashin nan ₦88. To idan ka canza kuɗin, da farko za ka zo daidai nan gurin, daidai wannan inda aka sa recharge to cash ɗin nan. Shi za ka taɓa idan ka tashi yin wannan aiki, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka zo ya buɗe maka shafi kamar haka, sai ka zaɓi layin da kuɗin naka yake ciki. Ni da ke layi na MTN ne, ga jerin layuka. Kuɗina yana cikin wannan MTN ɗin ne, to sai ka yi selecting ɗin shi kamar haka, ka taɓa shi. Sai ka zo daga ƙasan nan, ga inda aka ce ma sell airtime to get cash. Ma'ana sayar musu za ka yi kenan, su PalmPay ɗin a su za ka sayarwa. In ka sayar, su kuma akwai wani charges da za su yi a ciki. Duk katin ₦100 suna charges ɗin ₦18 ne a duk katin ₦100. In ka tura musu kuma za su turo ma kuɗinka zuwa cikin account ɗinka na PalmPay. Daga nan kawai sai ka sayar da shi. To yanzu sai mu taɓa kamar haka. Sai mu taɓa go ɗin nan kamar haka. Yauwa, bara mu ɗan jira shi ya gama search. Yauwa, gashi za su turo mana OTP ne. Da zaran ya buɗe ma kamar haka, sai ka ɗan jira su na 'yan seconds. Yauwa, gashi sun turo shi kamar haka. Sai mu zo mu saka OTP ɗinmu a daidai wannan wajen verification code ɗinmu. Sai mu sa su kamar haka. Sannan sai ka zo ka taɓa login ɗin nan, gashi inda aka taɓa login kamar haka. Bara mu ɗan jira shi ya gama searching. Yauwa, da zaran ya buɗe maka shafi kamar haka, idan ka duba daga sama ɗin nan, ga number layi na MTN gashin nan. A nan kuma gashin nan airtime balance. Adadin katin da yake kan layi na kenan 1,000 da naira 90.27. Wannan shine adadin katin da yake cikin layi na. A nan kuma ga amount to sell. Adadin abin da za ka iya sayarwa shine daga kan ₦100, 200, 300 har zuwa 600. To amma a nan wajen kada ka je ka yi musu mistake. Idan ka zo ga daidai inda za ka zo ka rubuta adadin nan, inda suka sama enter amount ɗin nan, gashi daidai ƙasa ɗin nan. Idan ka tashi, tun da ₦100 suka ce maka ko kuma 200, kada ka je ka sa 150. Kada ka yi ɗorin ko 20 ko 10 ko wani abu a kai. Kawai ka tabbatar ka sa daidai yadda suka sa maka a nan. In na 500 za ka sayar, ka sa 500 daidai, kada ka ƙara da 50. In 300 ne, kada ka ƙara da 50 ko da 20. Kada kuma ka rage. Kada ka sa abin da bai kai 100 ba ko kuma ya haura 100. Ma'ana kada ka yi musu ƙarin lambar da ba su sa maka ita ba. Kawai in 500 ne ka sa 500, in 600 ne 600, shi kenan, successful, za ka ga abin ka yayi. Ko da ma ka je ka samu matsala, akwai hanyar da ake bi za su dawo ma da katinka ba tare da wani matsala ba. Shi ma za mu nuna shi yanzu a cikin bidiyon nan ba tare da wani matsala ba. To amma yanzu dai ga abin da muka zo yi. Yanzu misali bari in canza na ₦100 ku gani yanzu haka. Misali idan na saka ₦100 kamar haka, daga ƙasa za su nuna ma charges ɗin da za su yi. Ka gani, gashin nan convenience fee. Ga abin da za su yi charges a ciki, ₦12 za su yi charges, ba 18 ba ne ashe.
Afuwan, ɗazu na yi kuskure na ce muku naira 18, naira 12 za su yi charges a ciki. Gashin nan actual amount received za su baka naira 88 a cikin katin 100 kenan. Idan ka sayar musu za su baka, kaga sun ja riban naira 12. To gashin nan haka. Idan kuma misali bari mu gwada na 500 kuma mu ga nawa za su ja a cikin 500. Misali idan ka danna 500 misali, ga adadin abin da za su bamu 440. 440 za su bamu, kaga sun ja naira 60 kenan. Sun ja naira 60 kenan. To gashin nan da zaran ka riga ka sa haka, yanzu ni misali, yauwa ni yanzu bari in ƙara canza na naira 100 ku gani. Yanzu nan take za su turo min shi cikin account ɗina na PalmPay. Misali za mu sa 100 naira. Sai ka zo ka taɓa daidai inda aka sama sell ɗin nan, gashin nan daga ƙasa. Ga kuma nan daga ƙasa wani ɗan sanarwa ne, airtime transaction limit. Adadin abin da za ka iya sayar musu a rana gashin nan. Katin 100,000 ne kawai. Shine gashin nan daga ƙasan nan. Katin 100,000 ne kawai za ka iya sayar musu a rana. Wato wannan wata dama ce ko da ka je ka sayi kati ya yi ma yawa. Misali a garin za ka sayi kati ta bankin ka, sai ka je ka yi kuskure a garin za ka sa katin 100 ka je ka danna 10,000 ko ka danna dai kati mai yawa dai haka, to ga hanyar da za ka yi ka canza shi. Yanzu misali sai mu taɓa wannan sell ɗin kamar haka. Bari ya gama searching. Yauwa, gashin nan. Daga saman nan ga inda suka ce ma input MTN share pin. A wannan wajen za ka danna code ɗinka da kake transfer da shi na SIM ɗinka. Ba na bankin ka za ka sa ba. Code ɗin da ka yi transfer na MTN share ɗinka shi za ka zo ka sa a wannan wajen. To yanzu ni misali bari in sa code ɗina kamar haka ku gani. Yauwa, yanzu ni gashi na riga na sa code ɗina kamar haka. Sai mu zo daga ƙasan nan mu taɓa confirm misali. Yauwa. Sai mu zo daga daidai daga ƙasan nan, gashi inda suka sama confirm ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yanzu misali bari mu jira shi ya gama searching. Bara mu ɗan jira shi ya gama searching. Yauwa, to gashin nan kun gani ma already har message ya shigo. Gashin nan, ga message ma ya shigo, kun ga gashi sun sa mun successful. Gashin nan airtime sale was successful. The payment will be added to your PalmPay account balance. Gashin nan within 2 hours. Gashin nan, to bai ma kai 2 hours ɗin ba ma, yanzu haka har sun turo min shi ya shigo cikin account ɗina. Gashin nan operators numbers, number ɗita kenan wannan. Transaction type recharge to cash. Gashin nan amount share 100. Gashin nan convenience fee sun ja naira 12. Amount received sun bani 88. Gashi transaction ID ga nan kuma, in ka riga ka gama kawai ka taɓa wannan complete ɗin kamar haka. To yanzu bari ku gani. Kun ga ɗazu na nuna muku balance ɗina naira 88, yanzu gashi ya ƙaru. An ƙara samun wata ɗari da an samu wata 88 ɗin. Gashin nan balance ɗina ya zama 176. To wannan ko katin 100,000 ne kake so ka canza shi a rana, ta wannan hanyar za ka bi. Gashin nan recharge to cash ɗin nan. Nan za ka shiga ka je ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ka canza kati a cikin wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu bari ku ga in je. Na je na checking balance a SIM ɗina ma za ku ga sun ƙara rage, za ku ga sun cire naira 100. Naira ɗarin su sun cire ta. Yanzu gashin nan. Kun gani ɗazu 1,000 da naira 90 ne, yanzu ya zama 900 da naira 90. To wannan shine hanya da ake bi a canza kati ko ma wane kalan kati ne. Amma MTN, Glo, Nine Mobile, Airtel, ko ma wane irin kati za ka iya bi ta wannan process ɗin domin ka canza shi lafiya ƙalau ba tare da wani matsala ba. Da Allah idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel namu, daure ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki bidiyon mu kamfanin YouTube za su sanar da kai ba tare da wani matsala ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.